Shi sa Allah da ya tashi sai ya jona kansa da annabi. Misali yanzu ba ma kiran sallah, ba a taɓa kiran sallah a duniya an wa Allah sallah ba sai a zamanin annabi. In ka ban nan ka tambaya, in ka ji ba haka ba ka ce ne wa annabi ƙarya. Duk annabawan baya da suka zo hakan annabi Isa daga shi sai manzo Allah ba a taɓa yi Allah kiran sallah ba. Amma da aka yi zamanin annabi an yi jira daga Makka zuwa Madina. Me ya faru? Sabon suka ce ya Rasulullah, me za mu yi ilan mu sana a tare a bautawa Allah? Me manzo Allah ya ce? Sai ce ku ban shawara. Ka san annabi sarkin shawara ne. Sai Sadi ce to ya Rasulullah, da ni dan farauta ne. Amma da aka aiko ka sai na zub da kannuka. Na zub da kayan farauta gaba ɗaya na biyo ka a dasa la ilaha illallah. Dan ka ce da ni akwai duniya akwai lahira. Akwai mutuwa akwai hisabi akwai aljanna akwai wuta, na yadda da kai. Wa'ancan duk da suka zo da kuma kan ba su yi mana wannan bayanin ba. Ba sai an kawo mutu za a tashe ka ba. Ba su da aljanna ba su da sai dai ce wane kaza wane kaza. Annabi sun kui da kai yana fiye. An gane? Sai ce a farauta ban manta ɗin abu ɗaya ba. Ya rasu a banka barewa ka faɗi adadin busar da kake so a rera da an ji a to sai ce a'a, Yahuda ne za su rinka busa a harkokinsu. Wani ta ce ya rasu to ga wata yawar a ban ƙarfe da ƙarfe a hukan tanni kan tudu sama in kaɗa kyalan kyalan ta ce nasara ne za su. Ya rasu ga wata shawara a haɗa wuta mu ce majusawa ita suke bautawa na cikin gida bai san busa ba. Ya Rasulullah ba mu shawara ya ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Wannan kiran sallah da nake baya cikin Qur'ani baya hadisin manzon Allah. Mafarki ne na Sayyidina Umar bin Khattab da Abdullahi Abamu Haruza ibn a karamar ajalan su biyar suka yi mafarki an ɗauke su daga Makka ai Madina an kasu Makka suna dawafi ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah ba tarji'i ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah la ilaha illallah. Duk suka farka kowa gidansa daban-daban. Aka da fada annabi an sallah. Sai na Umar ya Rasulullah wallahi jiya ne mafarki sai karanto wannan kiran sallah. Yace ah Umar wannan mafarki yayi ana fada Allah kira ana kadaita shi duk wanda iji wannan ai zai to. Kaji ɗaya sai ga Abdullahi shi ma ya kace kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Abamu Haruna kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Ibn kai kun yi ɗaya da Umar. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rubahi. Aka kira Bilal ya ce to ku yi haƙuri yana da murya yana da doguwar tafiya a murya. A sanar da shi aka sanar da Bilal. A zuwa sai annabi ce hauka ne shi. Yace Allahu akbar Allah. Sai mutane suka ballo na Madina wani ma noma yake ba a san me ake ba su abin da suka ɗauka ma sabanin kiran sallah. Aka cika wannan ma da fatan ya Allah. Annabi ce kuma ka zo aka kace har sunna wallahi muke alkiyama ce ta zo. Yace ya alkiyama ce ta zo ba za ku iya zuwa nan ba. Yace duk wanda yake wannan ko me yake Allah ya haramta masa. Da kaji an ce Allahu akbar in ma sana'a ce ajiye ta to wancan kiran sallan wancan lokacin. An gane in noma kake kaja kaja ce Allahu akbar kar ka ja fata bata a nan to wurin kiran Allah da za ka mutu kai mutuwar shahada. Ka tsarin kiran sallah ba. Cinikayya in ana haramun ne da an ji kiran sallah a rufe shi in an gama sallar sai a je harkokin da za a yi. An gane ai. Aka zo aka yi sallah a zuhur. La'asar ta zo Bilal ya ce Allahu akbar sai ga Jibril ya shigo. Ya Rasulullah Allah ya ce a gaida ke wannan kiran sallar kuskure ne ba daidai ba ne. Annabi dandana canja kala. Idan sa ita gashin ki ta ki Jibrilu mu bayin Allah ne masu karɓar gyara karɓan gyara in gyara ce da gyaran muka zo. Allah ce a gaya maka ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. Ya ce ka kuma kiransa shi kaɗai sai an sa ka a ciki in ba za a jona shi da kai ba baya buƙata. Ku wannan karatun algaba ta. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina. Sai kowa bai ce to an fara sai bauta ta zama biyu. Wai tunda an sa annabi to bauta za ta koma biyu ga annabi ga Allah. To masu ƙwaƙwalwa karama haka suke tafiya. Da an ga annabi ga ce ai shirka akai. Shirka wasa ce, ka san shirka kuwa? Shirka wani bala'i ne ba mai zaman kansa. Aka ce Jibril ce to ya Rasulullahi, annabi ce to Jibril ya za a ce Rasulullahi kawai in an ce ashhadu an la ilaha illallah a ce ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kaga an sa ka ana an sa Allah in an faɗe shi biyu a faɗe ka biyu.
Magana ta ƙare. Wallahi da aka zo aka yi wannan ko a munafukan wajen a kowa ma ba su sallah ba. Saboda su gani suke tunda an kiran Allah, to me zai sa a sako wani? To kuma shi Allah shi so ai haka. Yanzu da Allah ya gana ma sai ya ce da mala'iku fasjudu li Adam, fasajadu illa me? Illa Iblis aba wastakbar. Allah ce wa kana min kafirina. Ai kaga bai sujada ba, ya ka zo ni bala'i da ya same shi, haka ya tsaya gaban Allah. Mala'iku sun ba shekarar su wallahi 30,000 goshin su yana ƙasa, shi kuma yana tsaye bai biye ba shekara 30,000. Ya shirme ko bai shirme ba? Ƙarshe Allah ya kore shi. Da suka yi wa annabi Adam sujada, Adam suke wa ko Allah? Allah suke wa biyayya suke yi. In Allah ya ce bu kaza, to kalli Allah din yi, ba wannan kai wa biyayya ba, Allah kai wa. Aka ɗauki manzon Allah aka saka shi a cikin wannan iƙamar, a cikin wannan aka zo iƙama, ba wani annabi da ya taɓa tsayawa wallahi a gaban Allah zai sallah aka iƙama, babu shi, duk annaban Allah. Amma zamanin manzon Allah sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ina gaida kai, sallah ai mata tsari, me yakon a tada ita a sungul, Allah ya ce ai karero wani abu a tsakiya, kai Allah ya ce ka kirkiro shi, a saka shi a sallah, ana gamawa sai a zona da kabbar harama an shiga sallah kenan. Annabi ce to kamar ya ce to Allah da ya ce a gaya ma kai kasan da zaka yi. Annabi ba ina mu shawara, sabai ba za su hango abin da annabi hango ba. Da aka zo za a yi, Jibril zo, Allah ce ka yanke, ce na yanke. Aka zo za a yi, annabi ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma tasniya ya ce ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai Jibril da faɗin Allah ce kakka ce aka ba, ka cire sunan Allah a nan guda ɗaya ce ka sa naka iqaman ma in ba kai Allah bai karɓe ta ba. To dan Allah wannan annabi ko kolo ka ba ta ja, kaga an zo gaban Allah an saka shi, kuma inda zaka cire shi mabiya ba za ce ba sa fa annabi ba. Mun fahimci ana zare shi a nan go. Tawaye zai samu ko ba zai samu ba? Duk mai imani ne, a'a to ai wannan abun tun zamanin annabi ake yi. Tabi'i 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 akan mu da an yi, ya mu za mu zo mu cire shi, mu su waye me ya hujja mu mun cire shi a wajen, ko akwai hujja? Aka zo ba aka soka annabi a nan. Ce ne biyu a sallah ake ko ba sallah ba? Aka zo ta hiyar sallah, annaban ba suna subhanallah subhanallah, sai Allah ya ce da Jibril za mu canja wannan subhanallah, mu canja ta, mu cire ta mu sa wani abu. Sarki ya tabbata ga Allah, me za a sa? To anan ne Allah yace sai fa subhanallahi, mun sa shi a kiran sallah, mun sa shi a iqama, to a zaman tahiyar ma mu saka shi ya zama farkon sallah da ƙarshen ta da shi za a tafi. Kuma ai bawan Allah ne, ba Allah ta yace a bauta ba, a'a da shi za a yi tafiya ibada. Kuma kalli girman sallah, Allah kishi ne da shi. Amma wallahi ko ai kama ka manta kaza, ai ba ka manta ba, kana sane ka cire sunan annabi to ba te ba. Za ku a ce wannan an yi sallah ba sunan wani bawan Allah, Allah ya rubuta sallah, to wannan bawan Allah kana jin yayi shi a gun Allah. Ka isa gano da yake ba za ka iya ba. Shi sa to duk wani abu da za a ce wai annabi an ce dan annabi an ce shirka ne, da duk wannan muke zuwa gun mutane ma gashi, ka je gun mutum an jajje ci barkatai, ka ci wani taimaka mana za a yi da Allah taimaka mana. Taimako na zo nema gunka dan Allah ai mun abu, kuma ka kalli annabin babanka, kai dan Allah ne kai, sai a ce kai shirka saboda an ce dan babanka. To mutane ya kamata su gyara memorin kwakwalwarsu, su gane shirka daban, martaba daban, alfarma daban, daraja daban. Ai ita wancan shirka fa daban take fa, dan na zo na ce ka ban dan babanka dan martaba Allah ai mun abu dan kayi mun, in ni ina da nutsuwa kai kana da hankali, ko malami ne yace wannan ba shirka, ka ce malam ƙarya kake ba ka ake shirka ba. Wallahi ka zance mutu ai na san ba shirka bace, in wannan ba za ta faru ba to me zai tafi ma dan Allah ko zai tafi? A komai za ka je neman alfarma ai maka, duk abin da bai da alfarma ni ba sai shi ba. Komai yanzu sai kai in baka da alfarma kana kallo ma sai a cuce ka. Amma da alfarma kai tsaye za ka je da ba, ko da ake cewa in an tashi za ka yi addu'a ka roƙi Allah kai tawassuli da annabi, ai ba sa kake cewa annabi kaza, a'a kana cewa Allah dan martabar da kai wa annabi Muhammad. Yamma martaba ko bai masa ba? Allah dan albarkar da kai wa annabi yamma ko bai mafa? To ka zo ka ce in na ce ma albarkar nan duk da ina ruwanka, kai ne ƙyale ne. Allah ma ta ce Walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, me gaban fastaghfirur rasula lawajadna tawwaban. Haka Allah ya ce, wancan Laraba da suka roƙe ni, da sun zo gunka suka roƙi gafara ta, ka sa baki, da sun samu mai gafara. Me sa baki? Yanzu akwai wanda ba kai saka je gan shi ba kai tsaye, amma da ka samu wani kusa da shi, aje ka ce wallahi ina son ga gwamna, ba da hali ba, ba yanda zan yi. Kai kuma cewa man ɗinsa ne, kuna da alaka, ni kuma soyinsa ne, ya za ka da in yana so na ciya mun zai ci zan kai ka. Da sun je sun yi alƙawari da gwamna zai ɗauke ka, duk tsaron nan za ku keta ku tafi, wa ake gani? Ciyaman. Kai ko ba kowa ba ne, amma darajarsa ka samu shigewa. Yan sanda masu yalla bai sai kun fito. Haka ake ba? Ba alfarma bace da Allah? Kaga alfarma ce, ka keta ka je ga ka ga shi ga gwamna a zaune. Duk wannan tsaron ka kete saboda mai alfarma ta shiga. Ita ce wannan shine fa alfarma. To dan an ce in zaka je gun Allah ka biyo ta kan annabi, to kai baka to ta gun wa zaka bi? Kai waye kai ne zaka yi wa Allah? Babu. Allah ya ce a canja wannan tahiyyar ta subhanallahi, a sa na a sa shi yanda aka yi mana. Jibril ce kamar ya ce ka ɗauko shi gaida ni in gaida shi. Gaisuwar da imin to wacce ne ma a sa mana ita a sallah, a tahiyyar sallah a canja ta, kuma haka ake. Zai zo ya ɗauki Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya kai shi inda ba a zuwa. Ina ne ba a zuwa? Ya kai shi hijabun fardaniya, ba a zuwa ne. Kun ba mala'ika, ba annabi, halitta halitta ma babu nan ba kai manzo Allah. Ice gun iskar da ta kai shi akan kafar magol ta naɗa kanta ta da baya ba mala'ika. Annabi ce wallahi fa zanantu anna man fi samawati wal ardi qad batu illa ana. Wallahi ne ta kaf halitta Allah ta sama duniya kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai. Kun ya shiru yayi tsit. Sai ya ji kira a jihar gabansa, ice Abubakar ce na ice gun ba ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, kuma gun ba lahira ba ne. Ka taɓa jin irin wannan? To nan fa annabi yake, nan gun ike. Ba a cikin halitta Allah ko Jibrilu ba zai iya zuwa nan gun ba, Mika'ilu bai da martabar da zai taka nan gun, Isra'ilu ba zai je nan ba, Azra'ilu, duk waɗannan mala'iku muqarrabina, hatta ar-rauhaniyuna masu ɗauko al'arshin Allah da rafu-rafu masu ɗauko Ƙur'ani, wallahi ba za su iya zuwa nan wajen da manzon Allah ya ce ba. Dan an gama kure komai ya tinkari la ilaha tsir tsuran tinkin Allah ba tinkara ba wakilci ba. Ai sunan Allah duk ba nan ilimin Allah dina tare da mu. Amma Allah tsuran tinkinsa ba. Ko karatu aka ma akwai ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kowa nan sai mu ce Allah yana nan ɗinsa, amma malamin zai ce ilimi da iliminsa, kuma haka zaka tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka nan da abin da kuma abin da cikin zuciyar ta kai kunsa. Amma shi annabi ya tafi da jikinsa da ruhinsa ya kazatan ido biyu ije nan wajen. Da annabi tsaya nan sai ji kira a ja gabansa an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi. Yace sai na wani koren hijabi ya dama, wani farin hijabi ya hagu, sai da hango tsakiyar al'arshi inda Allahu yake. Ka tsaya ka ci daga fatawa dan ka san shi wannan annabin malhama ne, annabin gwagwarma ne a faɗin la ilaha illallah. Shi kadai Allah ya daɗe shi. Shi sa in an ce ma fiyayyen halitta, in aka ce ma fiyayyen halitta, ko a rediyo ba ka suna cewa annabi fiyayyen halitta ko? To an ce mecece halitta ne, abin da ba Allah ba halitta ne. Sai aka ce to wannan fiyayyen halitta ne a gun Allah, in dai Allah ne kirkira ba ka masa. Da Allah yake da matsayi. Za a gane matsayin wannan? A ce dai halitta tana ƙasanka. Kaga magana ta ƙare. Ya ce sai na ga wajen yana wani hayaki hayaki, wani tiriri tiriri, wani ruwa ya gunye dam kuma a nan tinkin tsuran zatin Allah yake. Sai da an ce ya Muhammad ya Ahmad udin minni ana rabbuka. Shigo nan matsoni ne Allah da na tura a kai ka inda ba a zuwa, na ce ka zo yarda ta ta same ka. Ba yarda mace ta Allah. Allah Qur'ani ta ce wa duha wal laili ma wadda aka rabbuka wal akhiratu khairul laka. Haka Allah ya ce masa.
Duk wannan abun da muka yi ma lahira ta fula abunka. Sai ka ji za ka ga waye kai a gaban mu. Ice wala saufa yu'tika, wala saufa yu'tika, wala saufa yu'tika, wala saufa yu'tika. Haka ba Allah ya gaya masa. Haka Allah ya gaya masa. Zan ta baka in ta baka sai ka ce fatar ba Allah ba sha kai na yarda. Shi annabin sai ya ce ya yarda da abin da Allah ya mara alkiyama. Ko ga na kusa da manzon Allah wanda zai cuta ko akwai shi? Ai ba shi wai wala saufa yu'tika rabbuka fatar ba din da Allah ya faɗa. Ai kyauta ce za a yi ta masa al'ummar su ai ta kwarara su. Allah ya ce me amfanin kirkiri ba na kona shi, me amfani? Ba kai in halice in kona ka. Allah ya ce to me amfanin na kona ka? Kaga babu. Da kai sai ma ya gaya ma haka. To nan ba annabi an kira sai ya ɗauka masa dama isa a cikin wannan wajen inda ba a shiga. Kuma gun ba me ma zan ce ma wajen. Kaga ba saka a wajen. Bari canja kansa. Ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara, saboda la ilaha illallah anan yake. Duk abin da yake halitta ne baya wannan fadar. Ka ji makaratun nan, nan inda annabi ya shiga. Yasa Allah ya ce ya Ahmad udiri ni dan da mutso ne sai yasa da ya kafa sai isi biyu hijabai suna rufe kansu da kansu. Ki zama daga shi sai Allah. Abubakar Siddiq muryarsa Allah ya ɗauka in kiran Annabi Muhammad. Karamin mutum ne. Har ma yake cewa ya rabe a ma'ana Abubakar muryar nake ji, sai ce a'a na san a halittar duniya kaf ba wanda kake so ka ji muryar sa sai shi. Sai na aro ta ina bacci nake ma magana dan ka san ina son sa kamar inda kake son sa. Yanzu wannan bawan Allah taba shi Allah zai ƙyale ka. Saboda haka kullum abin da ake so da mutum ya dinga dan buɗe abunsa, in ka san abu ka dan buɗe shi koya. Ka dinga dan wasa kwakwalwarka, kar ka rinka barin ta a daskare. Waɗannan da Allah yake yi da su in baka yi da su ba ba abin da zaka samu a gun Allah. Saboda sun kulliyar su kaf suka ɗauka suka bi Allah da Annabi. Magana ta ƙare ko ba ta ƙare ba? To da Allah ya masa magana da murya Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafatu. Ya tambaya aka ce a'a Abubakar ba zai zo nan ba ko wani sa ba wanne sai zo nan. Amma mun san kana son sa, kana son muryarsa, shi sa muka ɗauko muryar muke ma magana da ita. An gane ai. To a ƙarshe ya aka tsakanin Allah da Annabi. Yana zuwa gun sai Allah ya ɗauki biyadul kudrat hannunsa na iko na kun fai kunu sai ɗora ka faɗar manzon Allah. Allah bai da hannu irin wannan fahimta. In an ce hannun Allah kun fai kunu ce. Ita sanyi gaba ɗaya kaure jikinsa. Har ma nake wani bayani a nan wani bai fahimce ni ba yake cewa na yi sabo, na ce tsaya kar ka kashe waya sai kashe zan ma ɗan bayani. Na ce a nan Allah sai ya zara hankalin annabi dan shi Allah bai da hankali. Wai na ce Allah bai da hankali. To ai hankali ko makalukun hankali wani bawan Allah ne da Allah ya kirkira ya ba mu mu bayansa, duk abin da yake bawan Allah ne baya sifatuwa da Allah. Ne to dan an faɗi wannan magana ai dama to ina ruwan Allah da wani hankali. To sifan mu ce ba mu. Shi bawan sa ne hankali ki ba mu. Yanzu misali baka gani me Allah ce inna Allah basirun ko bil ibad. To amma na zo tambaye ka nace akrama kallah idan Allah yake zaka ce ai bai da ido nan. Ba shi da gurbin idan ba ƙwaya idan ma fuskar babu. To ta yake gani. Kaga sai ka koma tauhidi zaka fahimci wani abu. An gane. Inna Allah sami'un mai ji ne ba shi da kunne ba ƙofa kunne ba fata kunne ba huda kunne irin naka. Sai aka ce mutakallima mai zance ne wa kallama Allah Musa. Amma ba baki ba harshe ba makogaro ba tsagar bakin ba haƙora ta ina yake magana. To tauhidi ake komawa ba ta ake cewa ba kaza ba a'a in ka tambaya wani mun taɓa magana da shi sai ya ce da ni ai Allah yana kan al'arshi ya zama huɗu. Sai ya ce eh amma dai ba zama hudun zaka ce ba. Ar-Rahman ala arshi istawa na san wannan. Na ce ai kawai yanzu ba inda Allah ya ce Allah na ce a'a in aka koro ma da karatu sai ka ji wani iri ai shi na ce to zan tambaye ka sadda ba al'arshi shi Allah a ina yake. Ai ba wa sai mun gani daga baya kirkire ta da ba ita ina Allah yake. Sai ce shi ya sani. Na ce to Allah na ce to shi na ce ma shi tauhidi in baka zauna kai kamar tauhidi ba tambaya za a koro ma aka yi ma wata magana ko malami ne in ya kuskure sai ka gane nan gun ba haka yake ba. Sai dai kai wa shiru da bakinka.
To kaga a nan dan uwa, Allah ya cire hankalin annabi, ya cire zuciyarsa, sannan ya samu magana isin da zai iya ganin Allah din. Al'arshin Allah tana da ido, ba taɓa ganin Allah ba. Kalli girman Jibrilu a fadar Allah, bai taɓa ganin Allah ba. Ba wani mala'ika da idan zai taɓa ganin Allah ƙarara gashi ido bai gani ba. Annaba ba su gani ba, amma da yarda Allah ta zo annabi ta ce a ɗauke shi ma can tik subhanallazi asara bi abdi har zuwa ƙarshe. Ka gani kuma izo fadar da ba a shiga, Allah ya ce shigo. Da ya shiga, Allah ya maimar da hankalinsa da zuciyarsa kawai sai da annabinsa. To sai aka zo na abu mamaki, sai kun ya koma kamar gidan gilas. An gane gidan gilas ko gidan mudubi. Annabi gashi a wajen. Ya rabbi, aina ana? Allah, nan a ina nake ni? Ya Ahmad, an tafi bisa sai ce kana kan wata shimfiɗa ta kudura wacce ni Allah zan magana da kai. Annabi su fa a hawaitu an akala al'adi, sai na ka kuɓa takalma na. Fanada ni rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad, da'ahuma, bar takalma kafarka, dus Allah bi sa'ina faqad ataka lahu. Tako da takalmin ka, yarda ta ce kai da takalmin, ni Allah na tsarkake. Ko nan ka zo ka tattaka sai aka maka abin nan ba. Bare faɗin la ilaha illallah. Cire takalmin aka ce da'ahuma, bar su a kafarka. Hawo da su ya hawo da su ya hawo. To kaji. Annabi zai tsuguna, Allah ce kar ka tsuguna. Ai ni Allah ka ba tsuguna nake ba. Ni ko ba a tsaye nake ba. Ni ba a zaune nake ba. Ni ban kwance mu girban da dama. Ba hagu na kwanta ban da hagu. Ba ringime ban da baya. Ba yin ciki ban da ciki. Yace ya rabi, ya ce ya Ahmad, zaka ganna a yanda nake, cikin yanda nake, a inda nake, a yaya nake, kuma cikin yanda nake. Kaga a nan suna zance da Allah da Annabi, yana ba shi abin da ya tambaya, shi kuma yana gaya masa. Tunda ya ji to duk ba shi da wa'annan. Kuma ya ce zaka gani. To yaya? Can Allah sai ya tajalli. Yana tajalli sai annabi ka tukun ya zama gidan mudubi. Ko ina sai ke kallon siffar Annabi Muhammad. In annabi ya ka sai gan shi a can. A'a, in ya ka sai gan shi a nan. In ya kalli nan, nan ma shi zai gani. Ta baya ma shi ke ganin kansa. Ya haka i gan shi, ya haka i gan shi. A'a, can sai ga an juyar da abu, sai ga ba sama ba ƙasa ba gaba ba yamma ba kudu ba arewa. I kalli kansa shi ma ba shi.
Ƙara lafiya.
To yaya? Wannan fada kai ka san fada kuwa? Mai girma wannan Allahu da kansa ne yake wajen ba haka aka kai manzon Allah. Da Allah dan annabi, ko ba a ce ma wannan annabin yana da girman da ba za a gano shi ba. Ka lallaba shi, duk kalmar da bata kamata ba janye harshen ka. So in ka faɗa ba za ta yi amfani ba, ƙarshe ma ita zagin ka, ana tsine maka, ana ta ɗauro ta fahimta kai da ba ita addini. Ai akwai wanda suke fahimta da yanzu ma na faɗa ba, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina. Ana sa annabi ce to addini ya zama biyu, allolin sun kowanne. An faɗa annabi an faɗe shi. Kaga bai fahimci tafiyar ba. Da ya fahimta kuma mai wannan magana ba musulmi ne, dan musulma, dan fadar manzon Allah. Da Allah musuluncin sai ma aiki. Kaga bai to kullum abun da ake so da bawan Allah. To ya amma to Allah ya tsare. Allah saka da alheri. Allah saka, sai mun yi magana. Allah saka da alheri. Allah saka da. To kun ga a nan ɗan uwa, wajibi ne musulmi na ƙwarai ya tsaya ya nutsu. Idan aka ce wannan annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam, ake magana akan kadarinsa, ake magana akan girmansa, duk wani mutum da zai zo ima wata magana akan annabi, to ka ɗauke shi bai fahimci tafiyar manzon Allah ba. Annabin da yake taimako kullum fa taimakon ka yake, kullum annabi taimakon mu yake. Mu ko ba abin da muke masa, me muke masa? To ai duk wani duk musulmin da kace wannan taimakon kai annabi babu shi. In ka ce masa salatu ya ce kai to kanka ai. Kai ɗaya amma goma, kai kai mako shi ma. Shi maka kai goma amma ɗari, kai ɗari amma dubu, kai dubu an baka aljanna saboda shi. Shi ma ko kai kamar. To kullun shi ke ma kai abin da zaka wannan ka ce kai annabi babu shi. Isa to wajibi ne yan uwa. Kaga a nan wajen Allah subhanahu wataala me yayi? Kaga annabi duk inda ya kalla fa kansa yake gani, ƙarshe sai Allah ya shiga jikinsa. Ya yi tajalli a jikin annabi, Allah da kansa ba ya fada jikin annabi, ya narke a jikinsa, shi ma ya narke a jikinsa, ya ɓata shi ma ya ɓata. Kuma babban ma bayanin annabi bai narke ba, bai suma ba, bai kikice ba, bai ɗimo, ina nan annabi Muhammadu Allahu yana Allahu kuma Allah yana jikin annabi.
Ya nashe shi sun zama abu guda ɗaya. Ko yaya? To kai wannan annabin Allah gafarta mana. Sai Allah ya gano shi. Allah da kake bautawa shi ga ya da annabinsa ga yanda suke ciki. Sai da Allah ya so su gana sai ya wara ga Allahu ga manzon Allah fada ta Allahu.
Na'am.
Sannan ice ya Ahmad ka gani annabi haka ya zira Allah ido. Ba a kallon ido, ba a kallon Allah narkewa ake. Amma shi kallon Allah haka. Kuma Allah ya tsaya ya gan shi yanda yake a Allah. Amma duk wanda ka ji ya ce ya taɓa ganin Allah ƙarya yake. Amma shi gashi ya je inda ba a zuwa ba a duniya ba aka yi ba sai za ka ko ba a sama aka yi ba. Ai nan fada ita ba sama ba ce. Sai dai ƙa'idar mu da mun yi nan sai mu ce mun tafi ina.
Sama.
To wallahi ko sama ta bakwai kaje kana tsallake ta kaje da ganin sama. Ka shiga hijabai da fadoji kuma batun sama ma an iya sama a samawa tin iya nan Allah ya tsaye da sammai in kai saman ba sama kuma. Amma mu a tunanin mu ai kaga Allah in dai ka tafi da kawai sama ka tafi.
Na'am.
Mu a kwakwalwar mu kenan to can ko babu. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sanar da manzon Allah yanda yake a Allahunsa sannan sai ya zama a zatinsa.
Na'am.
An gane zati yayi. Kamar a ce shari'a ai riga ce da wando. Tauhidi ko ba tsirara ne. An gane? Yanzu nan da na tuɓe ne tuɓur sai a ce to ya haukace. Ko riƙe shi a samo magani. To shi ne ake kira tauhidi tsirara. Ka fito da tankin abu shi ne tauhidi. Kaya kuma an kasa wa'annan ko mahaukaci da kai kasa kaya ba za a gane haukanka da wuri ba. Sai dai in kai magana ko kai wani abu. Ko ba haka ba, in ba wani abu kai ba za a gane kai mahaukaci ne? Ba za a gane ba saboda sutura ta lulluɓe ma. To haka shari'a ta da tauhidi guda biyu. To Allah ya fito a tinkin tsuran zatinsa, manzon Allah ya ganshi yanda yake buƙatar ya ganshi ya ganshi.
Gaskiya ne.
Sai da ya gama ganinsa a tinkin tsuran zatin Allah da Allah sai ya ɗauko gol na mukulli guda biyu sai ya miƙo manzon Allah.
Na'am.
Annabi kuma ya sa hannu ya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in wanne kana ji wannan karatun zai yi? Ai ba ma Allah ba ko Ifritu yanzu ya laɓe a nan.
Na'am. Na'am shi.
Ile ko ce me kuke? Na yadda shi ƙasar Allah. To ina ya fi ɗan sauƙi ne ina zan yi ne? Allah to ko mai tsayawa? Ba mai tsayawa ai. Ko bare Allahu ya kai ka inda ba a zuwa ya fito a Allahunsa a tinkinsa ya zance da kai ya ɗau abi baka to a nan fa yau manzon Allah kyautar da mala'iku ma sai suka rasa waiwaye annabi ya yake ne ba su gane shi ba. Mukulli bi Allah i bashi ce wannan mukullin na aljanna ne wannan na wuta ne duk wanda kaga dama ka bashi aljanna mu muka bashi in ka ce dan wuta ne mun bashi wutar mun san duk abin da kace mu muka yi ka.
Na'am.
Allah ba ka yi bai manzo Allah wannan abu wannan aka yi wannan akwai sauran wani abu. To anan Allah ya mai kyauta ya mai kyauta ya mai kyauta ya bashi ya ko bashi sannan Allah sai ya ce da mala'iku to ku saurara abin da zamu. Allah subhanahu wataala sai manzo Allah ya jefa masa kalmar da zai ga Allah dan zo duniya wurin aiki da ita.
Na'am.
Sai ce attahiyatu lillahi gaisuwa ta tabbata ga Allah azzakiyatu lillahi tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah at-tayyibatu salawatu lillah tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Sai annabi ya tsaya iya nan.
Na'am.
Sai annabi sai Allah ya kalli ƙirjin annabi Muhammad. Sai ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Aminci a gare ka ya kai annabi ba da labari a kaina ana so a ji ni a sanna a neme ka.
Na'am.
Kowa jin Allah ya amma annabi ya ga Allah ya ji Allah.
Sallallahu alaihi
Mu duk labari ake ba mu. Shi ko gani yayyaci akwai kamar sa? Babu. Assalamu alayka ayyuhan nabi'u. Bai tsaya nan sai ce wa rahmatullah. Rahama ta ni Allah tana kanka. Bai tsaya sai ce wa barakatu albarka ta ma tana kanka. To za abu uku yi bashi ba. Aminci, rahama, albarka. An kana neman aminci, rahama, albarka gun wa za ka?
Manzo Allah.
Ko manzo Allah zaka je. Shi sa Allah da ya tayi bai dinga ɗaukar sunansa gwalagwalai ina tura manzo Allah. Inda Allah ya ce zan yi kaza sai ce kai ma za ka yi. Zan yi kaza sai ce kai ma za ka yi. Sai ya ce masa bil mu'minina raufun. Yace kai mai jin kai ne, mai tausayi ne. Allah ya ce ana raufur rahim. Yace kai ma bil mu'minina raufur rahim. Kai ma yanda nake haka kake. Kana da tausayi, kana da jin kai.
Annabi baka taɓa ma shari'a ma shari'a ba.
Sallallahu alaihi
In kai shari sai dai ya kalle ka ya saka ma da alheri, ya san shi ba mai shari ba ne. To anan Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi, sai ya ga to komai ma anan Allah ya gaya maka kalma bakwai.
Na'am.
Kirga mun. Ya ce a taskar la ilaha illallah ban kirkiri irin ka ba, kai kadai ne guda ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba na kallon kowa a halitta sai kai. Nau kenan? In kai musu sujada kai kaɗai ta musu sujada duk mutanen duniya. Nau kenan? In kai kira na kiran da za ka yi mun da mutan duniya suna da ba zan saurare ka ba, na ka kiran shi zan saurara.
Na'am.
Za ka kamo annabi?
Na'am.
Wannan fa Allah ne yake gama a fada dan ya faranta manzo Allah. Yace halitta kaf ban yi su dan kaina ba ni Allah, ai ɓoye nake na fito dan ku zaɓi wanda nake so kuma kyautar da shi za a kalla, to kai na bewa. An gane ai duk wata kyauta da Allah ya mana sai ce annabi ya baiwa, gashi nan shine rahama. Ya Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mun aiko ka duniya ba, kai rahama ne lil alamin ga duniya. Alamin ba duniya kenan ba, duk abin da yake duniya sunansa alamina. Dan mutum ya fi dan daraja sai a ce rabbil alamin, ubangijin talikai yake cewa ko? To in aka ce alam, wannan abin ma alami ne ce.
Na'am.
Kai komai tarkace, komai alam, mu duka annaba, mala'iku, kowa alami ne. Allah ne kawai ba alami ne ba, dan shi ya ce alam din. An gane? Sai ce kuma kamar na faɗa ɗazu, na shida ce duniya da kuke cikinta dan kai na batta, kuma kai za a kallata a yi mun abin karɓa.
Na'am.
To ka ce ba za ka kalla annabi kai a bayaya. Yace alkiyama zan tashe ka dan kai, ba dan gar da ita ba, dan kai nuna waye kai a ranar.
Sallallahu
Shi za Allah ce walal akhiratu khairul laka, lahira ka ita ce tafi girman alkhairi akan wannan duniya. Duk abin da na baka a duniya, Allah ce ai ban baka ba. Sai an zo ranar da bala'i da musifa da tashin hankali da gigicewa da ɗimocewa, kowa ya ɗaga hankalinsa, amma Annabi Muhammad wallahi shi kaɗai ake nema abu. Kaga mala'iku suna neman annabi a ranar, annaba suna neman annabi, manzanni suna neman annabi. In baka riƙe shi a nan ka samu a can ba, asarar ba 10 da 20 za a yi ba.
Na'am.
Shi sa kullum sai mu ce kaga ka tsaya ka nutsu, wannan annabi in ba shi ka riƙe ba asara za ka yi duniya da lahira, asara da ba a ɗebe ta. Domin ita nan duniya Allah ce za ta ƙare, yadda muka fara da ita za mu zo ƙarshen ta. Sai ya ce lahira kuma ba za mu ƙara da ita ba, ita za ta dawwama. Duk wanda na bashi rahama ko na bashi azaba, sai na bashi al'adata, sai na bashi siffata, sai na bashi sunana, da shi zai zauna irani. To kaku aka saka auta aka baka siffa Allah ai ta kare. Labisina fiha Aqaba la yazuquna fiha bardau illa hamiman jaza'an. To me amfanin wannan? Allah ce za ku zauna shekaru ba iyaka. Shine labisina fiha Aqaba, ku zauna cikin ta shekaru ba iyaka. To a nan duniya ko an ma iyaka 120, magana ta kare. Ka tattara ko matsan ko ka ki ko ka so a tura ka. To ai haka ne ko ka ji ko ka so za a tafi. To kaga anan ƴan uwa a wannan fada da Allah ya gaya annabi wannan kalma, an gane me Allah ya ce sai ce to me kake so kuma? La ilaha illallah. Sai manzo Allah ya ce ya rabbi, al'umma ta nake so.
Mun gode.
Al'umma ta nake so.
Mun gode.
Kai annabi yana ta kai Allah gafarta malam, kai ba za ka yi ta shi ba.
Gaskiya ne.
Allah kuma ta ce sai me ce ya rabbi al'umma ta.
Na'am.
Allah ce me kuma za a baka? Yace al'umma ta. Da Allah ta ce to al'umma ta ka gaya musu tunda ka roƙan musu a gona mutum 70,000 wanda i cancancin ƙona su kyauta, ka ware su a tura su aljanna.
Na'am.
Sai ce ya rabe an ƙara mun suna da yawa. Sai ce kowane 70,000 ɗaya mutum ɗaya daidai ike da 70,000, 70,000 su 70,000. Gane su da Allah ba kamar ka ce ɗan ƙara mai ce to ungo.
Na'am.
Da aka ba 70,000 ne ma sai an ƙara ma 70,000 so 70,000. To da Allah wannan ta goma shi mu bai ke roƙawa, ina da 'ya'ya da mata ba ta suke ba, ya san su wannan sai sha Allah, amma mu ko ai ya san mu a ruwa muke.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sai ce dai ya rabbi A ɗan ƙara. Kaji, sai Allah ya ce to al'ummarka bayina ka gaya musu duk wanda ya saɓe ni, annabawan baya in al'umma sun saɓe ni ba sa tinkara ta ba haƙi na ya rufe gidansu ba za su iya cewa da sun saba mu ba, sai in turo wuta ta kona mutum a gun ko hijabi ya ɗauke shi, amma al'ummarka na dakatar da wannan saboda kai. Ba zan turo wuta ta ci su ba, ba za kuma a ɗauke su ba, amma su zauna gabana su yi wata 12 suna tuba saboda kai zan karɓe su, zan yage hijabin girma na idan al'umma ka su tunkare ni. Ya ce ya rabi a ɗan ƙara mun saboda bawan da ba shi kansa wata 12 yawa. Sai ce to wata ɗaya mun sauke wata 11 saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya raba ɗan ƙara mun. Sai ce to idan ya rage sati ɗaya an wargaje sati 3. Ya rage zidini sai ya rage kwana ɗaya. In dai istighfari yanzu mu wallahi ba ƴan gata irin mu. Wai ba kai ta zaɓen Allah kai ta barna ya rage kwana ɗaya za ka mutu sai ka je kai wanka ka nutsu ka ce Allah na saba ma kaza, na yi ta'addanci kaza, ne faɗa Allah kaza, ne kaza, ne kaza, ne kaza, rayuwa ta gangaro akan haka. Allah ne na dama, Allah na tuba, Allah a yafe mu, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa hayy. Ka tuba so uku rak ka faɗa kai ka ja ba shikenan tashi ka tafi. In duk duniya inda aka taka zunubanka ne a lokacin Allah ya gafarta masu.
Mun gode.
Amma annabi ce ya rabe zidini ƙara ce rage awa ɗaya. Ya rabe zidini Allah ya ƙara min da yake. Sai yake ba shi kalma yace ya Ahmad hus wa hus wa hus. Allah bai taɓa gaya wani bawan sa wannan kalma ba sai manzo Allah. Duk kuma ka san manzo Allah sai mutuwa ya rabe wa ma tafsiriha. Allah zai fassara wannan kalma guda uku hus wa hus wa hus.
Mun gode.
Sai ce na ɗaya zan yi haƙuri da saɓon da al'umma kaza su nan ne za su yi saƙo.
Na'am.
Za su taka doka ta su tsallake ta su keta ta. Allah ce zan musu afuwa ba zan kalli wannan abu ba.
Na'am.
Ka ji ba zan haƙuri da wannan ɓarnar da za su yi. Ga annabi a gaban Allah ya sun da kai yana jin tagomashin da Allah zai bashi. Yace kuma zan kewaye su da afuwata.
Mun gode.
Kuma ka gaya musu al'ummarka na san abin da kake so. Ka gaya musu zan saka sa aljanna dan rahamata ba dan aikin al'ummarka ba.
Mun gode.
Yace alhamdulillah Allah dama nan nake nema. Sai Allah ya ce to anan aka yi tokaciyar.
Na'am.
Sai Allah ya ce to ka je ka gane naka. Ka je ka gane naka. Allah ya ce da annabi gane naka.
Mun gode.
To kaga kuwa in ka sake baka cikin na annabi an yi asara ko ba asara ba? Asara. Ba karama ba. A ce dai annabi ya zo ka zo ya ce ni ban gane ka ba. Allah, ai kaga ta ɓaci.
Ta ɓaci sosai ba.
Shi sa to ƴan uwa wajibi ne. Wallahi mu tsaya mu nutsu. Sai musulmi mu tsaya. Dama na buɗe wani layi na ƙaunar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallama.
da tsare-tsarensa za mu rinka yaɗa shi kuma duk alamun da juma'a.